Mutanen Banu Isra'ila sun yi rayuwa a ƙarƙashin Fir'aun tsawon shekaru, jikanni jikoki da yawa ma, har an rasa ta ina aka soma. Wasu an haife su sun rasa kakanninsu gaba ɗaya kowa bawa ne, har sun rasa ya inci yake. Wani na iya samun kanshi a cikin kunci har ya rasa ya jin daɗin rayuwa yake. Wani tun da ya soma samun kunci ya manta da lokacin da ya samu farha a rayuwarsa. Ta haka ya bari ya manta, yanzu ya rasa ma ya ma ake jin daɗi a rayuwa. Wani ya hadu da mutanen da sun addabe shi a rayuwa, miyagun mutanen da sun nuna masa musgunawa a rayuwa, har ya zo ya rasa ya ma kyakkyawan niyya yake, har ya zo ya rasa idan aka ce mutumin kirki ma wai ya yake. Wannan abin na iya faruwa. Sabida idan mutum ya ɗau lokaci yana cikin ɓacin rai, idan mutum ya ɗau lokaci a cikin duhu, da zarin ya ga haske, wani lokacin hasken na iya makantar da shi, sabida ya daɗe a duhu. Shin ka taɓa samun kanka a cikin yanayin da ka zauna a cikin duhun ɗakinka tsawon lokaci mai yawa, tsawon lokaci da ka ga haske kurum sai ka gan ka rufe idonka? Babu lokacin da mutum dai jima, dai daɗe a cikin duhu ya gan haske ba tare da ya rufe idonsa ba. Sabida idan mutum ya daɗe a cikin duhu, idan ba ka yi hankali ba kana iya ka manta ya haske yake. Idan hasken ya bullo kai tsaye, idan ba ka yi a hankali ba sai ya makantar da kai. Sai ya bar wani lokacin sai su mutane su gwammace da ma sun koma cikin duhu, sabida sun saba da duhun. Idan mutum ya saba da bauta sai ya manta ya inci yake. Idan mutum ya saba da kekashewar zuciya sai ya manta ya laushin zuciya yake. Idan mutum ya saba da cin amana sai ya manta ya rikon amana yake, ya manta. Wani lokacin mutane na iya su sanya mu a cikin yanayin da kullum sai ciwon zuciya suke samu. Har muka zo muka saba da ciwon zuciyar, kullum wayyo Allah muke yi, har mun zo mun manta ya ma ake samun walwala a zuciya. Ina son yi ma wani zance in ce, tare da cewa ka manta amma Allah bai manta ba.